Kira Malam Sadiq Pharmacy, wanda sananne ne a cikin garin nan da ma wajen garin nan. Yau Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa. Kimanin ƙarfe 11 muke samun labarin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa a garin Kano bayan jinya da ya yi na ɗan tsawon lokaci. Bai wuce kwana 2 da suka wuce ba aka tafi da shi garin Kano domin a ji a ƙara duba shi, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki rayuwarsa yau. Malam Sadiq Pharmacy mutum ne da aka san shi da ƙoƙari sosai wajen karantar da addinin Musulunci. Sa'annan mutum ne mai taimakawa iyalansa, 'yan uwansa, matansa, na kusa da shi. Wannan duka bai ɓoyuwa ga mutane. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya dubi waɗannan kyawawan ayyuka nashi, ya masa rahama, ya masa gafara. Kafa bil mauti wa'iza, mutuwa ta isa ta zamanto mana abun wa'azi. Kullum mutuwa ake yi, amma mu kuma kullum ƙara gafala muke yi. Sai ka yi kwana 3, ka yi kwana 4, ka yi sati ɗaya, wani ma ya yi wata tukunna kafin ya tuna mutuwa, kafin ya ji mutuwa a jikin shi. A tsakankanin kwana 3 nan da ake samu wanda kake gafala ba ka tuno mutuwa, to a cikin waɗannan kwanakin mutuwan za ta zo ta ɗauke ka. A tsakankanin wannan kwanaki 2 nan da kake gafala ba ka tuno mutuwa, ko sati ɗayan nan, a tsakankanin wannan lokacin za ta zo ta ɗauke ka. Shi sa Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa la ta'tikum illa baghta, mutuwar ba ta faɗo muku, ba ta zuwa muku sai a lokacin da kuke gafale, tana zuwa muku ne ba zata. So yana da kyau mu mawa kanmu karatun ta nutsu, ya zamanto babu wani abun da ya fi muhimmanci mu sa a gabanmu fiye da tuna mutuwa, domin tuna mutuwan nan ita ce za ta sa mu gyara ayyukanmu, mu ƙara dumfarar Allah Subhanahu wa ta'ala.
A yau mun wayi gari da rashin ɗaya daga cikin 'yan uwanmu du'at masu kira zuwa ga Allah, Malam Abubakar Famasi daga jihar Gombe. Mutum ne wanda ya ƙarar da rayuwarsa wurin yekuwa da kira zuwa ga Allah da taimaka ma bayin Allah a dukkan daman da Allah ya bashi. A ɗazu Allah ya ɗauki rayuwarsa a jihar Kano a asibiti bayan jinya mai tsanani da ya fama da ita. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da ayoyinka da ibada da muka yi maka, Allah ka gafarta ma Malam Abubakar. Allah ka sa kabarinsa ya kasance rawdatun min riyadil janna. Allahumma yammil lahu kitabahu wa yassir lahu hisabahu wa adkhilhu jannata ma'al abrar ya rabbal alamin. Allah ka yafe mishi, ka yafe mu dukkan musulmi da suka riga mu da imani.
Akwai rasuwa na ɗaya daga cikin manyan malamai a wannan ƙasa tamu, rasuwar Dr. Abubakar Famasi Gombe, wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓi rayuwarsa a safiyar nan ta Juma'a, wanda ya yi kwana fama da jinya tsawon wato ainihin wata 2 zuwa 3. Jinyar har ta tsananta a sati 2 da ya wuce. A satin nan aka ɗauke shi zuwa asibiti. A yau Allah ya karɓi rayuwarsa a cikin garin jihar Kano. Dr. Abubakar Famasi yana cikin bayin Allah waɗanda ana kyautata musu zato ƙwarai wajen mu'amala da mutane da tsayuwa akan gaskiya da taimakon al'umma. Ba zan manta ba, a bara a cikin azumin Ramadan ina gani live irin yadda yake taimakon mata wajen tafsirin Alƙur'ani, sama da mace 1000 zai ba su karatu, kuma ya ba su kayan sallah, ya ba su kayan azumi. Allah ya karɓi rayuwarsa a yau. Muna roƙon Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya haskaka makwancinsa, Allah ya sa inda ya tafi yafi inda ya bari. Allah ya canza masa matansa da dukiyarsa da abin da ya rasa, Allah ya canza mai da abin da yake shine mafi alkhairi. Ayyuka da ya na alkhairi Allah ya sa su bi shi, Allah ya haskaka makwancinsa baki ɗaya. Jinyar da ifama da ita, muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ta zama sanadiyar samun aljannar Firdausi baki ɗaya. ‘Ya'yan da ya bari da mata da dukiya, Allah ya yi musu albarka baki ɗaya. Akwai babban
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ta'ala ya yi wa Malam Abubakar Sadiq Pharmacy rasuwa. Allah ya karɓe shi, ya riga mu gidan gaskiya. Ya Allah ka gafarta wa malam zunuban shi. Malam bawa ne mutumin kirki, muna kyautata mishi tsammani. Ya Allah, yanda muke kyautata wa malam tsammani, ka sa matsayin shi ya fi haka a gurinka. Ya Allah ka gafarta wa wannan bawa naka. Tabbas manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin mutane shine mai amfanar da mutane. Tabbas mun ga alama wanda suke rayuwa a cikin jihar Gombe, musamman anguwar mu ta Fantami Yamma, Mun san malam mutum ne mai ƙoƙari wajen amfanar da mutane, makarancin Qur'ani, mahaddacin Qur'ani, wanda Allah ya taskace wahayin shi a cikin ƙirjin shi. Wahayin da aka saukar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na Qur'ani, Allah ya taskace a ƙirjin Malam Abubakar Pharmacy. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa Alƙur'ani ya cece shi. Dan malam yana karatun Qur'ani sai ka tsaya ka saurara, saboda Allah ya bashi sauti, Allah ya bashi tadbiki da iya karatun Qur'ani, yana karantarwa, yana tafsiri, yana karantar da al'umma. Ya Allah, malam ka gafarta wa Malam Abubakar Pharmacy, mutumin kirki. Wallahi ba zan taɓa mancewa da alkhairin Malam Pharmacy ba. Idan mahaifiyata ba ta da lafiya lokacin da nake Gombe, ba wanda take cewa a kira mata sai shi. Malam Buba ma take ce mishi lokacin, ta ce, "Ka je ka nemo mana Malam Buba ya zo ya duba mu." Yana shiga har gidanmu kai tsaye. Dan mahaifina wani lokacin bai da lafiya, Malam Pharmacy yana zuwa ya duba shi. A gidanmu babu adadi mutane na wanda ba su da lafiya, Malam Pharmacy yake zuwa ya zo ya yi musu allura, ya musu treatment. Ya Allah, ka karɓi aikin alkhairin da Malam Pharmacy ya gabatar. Jinya da ya daɗe yana yin ta, ya Allah ka sa wannan jinyan kafara ne, ka sa tsarkaka ne daga zunuban shi. Ya Allah ka gafarta wa malam, ka ba malam gidan aljanna. Wallahi mu ma al'ummar Dullabu Sunna ba za mu manta da malam ba, saboda idan za mu yi program, za mu yi wani taro a Dullabu Sunna, muka gayyaci malam, yana zuwa, yana muhimmanta mu, yana daraja mu. Haɗuwa ta da shi kenan a Gombe. Na shiga, na zan wuce ta bakin shagon shi, na ga yana cikin, na tsaya muka gaisa. Ya ce, "A kana nan malam, kaza kaza." Muka gaisa, muka yi mutunci. Ya ce za mu haɗu kafin ka tafi. To ka gani, har na tafi na dawo ma haɗuwan da ban yi da malam ba. Nake jin labarin malam bai da lafiya, ya sha jinya mai tsanani, ya yi ta yi tsayi. Ina roƙon Allah ta'ala, jinyan da ya, Allah ka gafarta wa malam. Lalle lalle malam a Pantami ta Yamma ba gidan da bai shiga ba. In bai karantar da ƙannenka ba, zai iya karantar da sauran al'umma, kuma ya bawa al'umma gudunmawa sosai. Dan a masallacin shi nan ya karantar da matasa da dama. Ni a gidan mu kan ma ba ya karantar da mutane da yawa, mun ci albarkacin malam sosai. Dan akwai ƙanina da ya haddan Qur'ani a gurin shi, yayi karatun hadisi a gurin shi. Ya Allah ka bawa malam gidan aljanna, ka gafarta wa Malam Pharmacy. Tabbas al'ummar jihar Gombe mun yi rashi, musamman Pantami ta Yamma. Ya Allah ka gafarta wa malam, ka sa kabarin shi zama dausayi daga aljanna. Idan lokacin mu yayi, ya Allah ka sa mu cika da imani, ka sa mu cika da kalmar shahada. Allah ta'ala ka gafarta wa malam.